Zaune muke da ni da ita a gefe, hannuna na cikin riganta ina matsatsaka mata nono. Yayin da ita kuma tana kallon wani bidiyo na motsa abubuwa a kan wayana. Haka muka zauna ba ma yin magana ni da ita, kawai hannuna ne nake ta sarrafa mata tula-tulan nononta. Ita kuma hankalinta gaba ɗaya ya ɗauke a kan kallon da take. Can sai ta ƙara gyara zama, na ce ya aka yi ne? Sai ta ce min ba komai, kawai sai ta ja zip ɗin riganta ta baya. Ta sauke kafaɗin rigar nata, dama tana da sanye da hijabi. Sai ta yaye hijabin, sai ta sauke min su, nonon suka fito fili. Sai ta ce ka sha min su. Na ce a'a, in mutane suka zo fa kin ga nan fa a cikin falo ne muke. Ta ce ka tashi ka rufe ƙofa to. Haka na tashi na bi umarninta, na je na rufe ƙofa. Na dawo kawai ta cire hijabin ta yar gefe. Ga tula-tulan nan nonuwan nan nata a waje. Na karɓi wayan na ajiye a gefe. Na miƙar da ita na kwantar da ita a kan kafet ɗin ɗakin. Na hau kanta na kwanta, na fara tsotse mata nonon, sai tsotse mata su nake yi. Sai lumshe idanu take tana nishi sama-sama kamar irin ba ta da lafiya ɗin nan. Ai ko ban yi wasa ba. Ina tsotse mata nonon ina murza mata su, ina tsotse mata nonon ina murza mata su. Na miƙa hannuna daidai saitin durin nata. Kawai sai na ji ashe wando ma ba ta sa ba. Ga wurin yayi buzu-buzu da gashi, haka na shashafa gashin wurin sannan na fara wasa da 'yan yatsuna a ƙofar durin nata. A hankali a hankali ina zagayawa da yatsuna yayin da kuma na ci gaba da tsotson kan nononta ɗaya da bakina ina wasa da harshe na. Sannan ɗayan kuma ina matsa mata shi sosai ina cika hannuna da shi. Ɗaya hannun kuma ya ci gaba da wasa da ƙofar durin ta a hankali a hankali. Can sai ta ce min in tsaya, na tsaya, na zaci cewa za ta yi ta gaji kawai ta tashi sai ta cire rigar ta jefar. Ta dawo yadda take, ta tsaya a gabana a tsaye. Ni ma na tashi tsaye na tsaya a gabanta, kawai sai na ga tana ƙoƙarin taimaka min mu cire rigata. Muka cire muka jefar da wandon shi ma. Gabjejen buratawa ta miƙe, wato jelata ta miƙe. Ta kama ta da hannunta ta wani riƙe ta ta matse ta sai da na ɗan fara jin zafi. Sai ta ce zo ka ci, na ce to shi kenan. Ga mamaki na, maimakon ta kwanta ta ware ƙafa kamar da yadda aka saba, kawai sai ta yi min goho. Ta sa hannayenta duka guda biyu ta gwale durin nata har sai da ta kai ina hangen wannan jan na ciki. Ni kuma na dawo bayan ta kawai. Burata da take dama a miƙe kawai. Na saita sai ka ji solo ta shige. Dama gidanta ne ta saba shiga. Haka na dingi loda mata kayan aiki. Sai buga mata kayan aiki nake yi. Ina riƙe ƙugunta, idan na buga mata gwatso sai ta girgiza nonon nan nata sun yi rawa. Na kwanta a kan bayanta yayin da buratawa take cikin durin. Ina yi kamar da yadda ɗan bunsuru yake ɗan taure. Na riƙo nonuwan nata da hannuna duka guda biyu. Sai buga mata gwatso nake, ita kuma sai wani nishi take tana irin kukan nan mai daɗi. Haka na dingi buga mata, can kuwa sai ka ji zurr na kawo, wanda dama ita tuni durin nata ya daɗe da jiƙewa da ruwa. Idan na zaro kafin in kawo ɗin wani ruwan madara-madara nake gani. Bura na gaba ɗaya ya caɓa-caɓa da shi. Da na kawo ne kuwa na kwanta a kan bayanta yayin da buran nawa yake ciki. Mun kai wurin minti 2 a haka sai buratawa ta kwanta da kanta ta fito daga cikin durin saɓul ta fito. Tana faɗowa daga ciki da yake goho ta yi dama kawai sai ga wani ruwa mai yauƙi shi ma ya biyo ya zubo. Mu haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe domin ta haka ne za ku ci gaba da sabon shirye-shiryenmu a duk sanda muka ɗora.